To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Aisha da kanin labarai.
To Muhammad Hafiz, shugaba Blinken ya yi wa 'yan tawayen Siriya a gargaɗi da su rungumi haɗin kai sannan su kaucewa kyamar ƙasashen duniya. Isra'ila ta auna wasu wurare mallakin mayaƙan Huti a Yemen. Sannan wani rahoton da aka fitar ya nuna cewa alkaliman yawan mace-mace a Amurka ya ɗanyi ƙasa a wannan shekarar.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar yara 35 a wani turmutsitsi da ya afku a makarantar Islamic High School da ke unguwar Bashorun a Ibadan.
A duk mutane Ibadan ba su ji daɗi ba, saboda kowane ne ina ta jin fishi yanzu ne aka ce mutum 35 yaro sun mutu, amma in wane kai kawo wani abu, saboda yunwa da yake cikin rayuwar yanzu shine yawa.
A jamhuriyar Nijar kuma, hukumomin ƙasar sun sanar da cewa 'yan bindiga sun kona manyan motocin dakon kaya shida da suka ɗauko kaya daga tashar jiragen ruwa ta Lumai da ke ƙasar Togo.
Asarar dukiya da mutanen Nijar muke yi bisa kan wannan hanya ta Burkina. Kenan a diba a gani a sasanta da hukumomin Benin a buɗe iyaka.
Bayan nan za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya duba batun matsalolin lafiya a Najeriya. Muna kuma tafa da wasu daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, da fatan an wuni lafiya, ga labaran duniya. Shugaban Rasha Vladimir Putin yau Alhamis ya yi watsi da ra'ayin da ke cewa shugaban Syria Bashar al-Assad ya nemi ganin bayan Rasha a yayin wani taron manema labarai da Rasha ta saba gudanarwa a duk shekara. Putin ya ce Rasha ta cimma manufofinta a Syria, inda ta garzaya don ba da tallafin soji kai tsaye ga gwamnatin Bashar al-Assad sama da shekaru 10 da suka gabata, wanda ya matsawa 'yan tawaye. Dakaran Rasha sun gudanar da ayyukansu daga wasu sansanoni a wajen Siriya, inda suka kai hare-haren saman da suka sake taimakawa sojojin gwamnatin Assad samun nasara a yaƙin basasar. Sojojin Isra'ila sun faɗa yau Alhamis cewa sun kai hare-haren sama da suka auna wasu wuraren da mayaƙan Huti ke amfani da su a Yemen. Wani mai magana da yawun sojojin ya ce hare-haren sun auna na'urar makamashi da tashar ruwan da 'yan Huti suke amfani da su a matsayin ayyukan soji, a wato a ɓangaren ayyukan soji. Kafar yada labaran Huti ta ruwaito kai hare-haren a babban birnin ƙasar Yemen Sana'a da tashar ruwan Bahar Maliya da ke Hudaida. Sannan hare-haren saman sun afka wata na'urar mai, wato na'ura mai samar da lantarki da wani ma'ajin mai. Alƙaluman tsawon shekarun da ake kyautata 'yan Amurka za su yi, wato za su iya rayuwa, ya karu a shekarar da ta gabata. Sannan bayanan farko da aka gabatar sun nuna cewa akwai yiwuwar alkalaman sun dan sake haurawa a wannan shekarar. Cibiyar kare yaduwar cututtuka ta fitar da wani rahoton alkalaman mace-mace a Amurka a cikin 2023. Alkalaman sun nuna raguwar mace-mace a kusan duk cututtukan, a wato a kusan duk fannonin cututtukan da suka fi sanadin kashe mutane, musamman ma cututtuka irin su COVID-19, cutar zuciya da shan magani sama da ka'ida. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran za mu sake za mu buɗe taskar rahotanninmu. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar ƙananan yara maza da mata 35 a wani turmutsitsi da ya afku a makarantar Islamic High School da ke unguwar Bashorun a Ibadan don karɓar kyaututtukan Kirsimeti. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin jihar Oyo ta ce har yanzu ba ta da cikakkun alƙalman waɗanda suka mutu a wannan ibtila'i. Wasu 'yan Najeriya dai na alakanta wannan al'amari da irin matsin rayuwa da mutane ke ciki. Ga rahoton da wakilin Hassan Umar Tambuwal ya aiko mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta tabbatar da mutuwar ƙananan yara maza da mata guda 35 a wani turmutsutsi da suka je makarantar Islamic Higher School da ke unguwar Bashorun Ibadan don su karɓi kyaututtukan Kirsimati daga Madan Naomi Silekunola, tsohuwar matar Oni na Ife, Oba Adeyeye Enitan Ogunwusi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Oyo, Sufritandan 'yan sanda Osifeso, ya tabbatar da hakan a wata takardar jawabi da ya rarrabawa manema labarai a Ibadan. Ya ce bayan ƙananan yara 35 da nan mutu, akwai wasu ƙananan yara da dama da na ji raunuka daban-daban, ana jinyar su a asibitoci a sassan birnin Ibadan. Osifeso ya ƙara da cewa 'yan sandan jihar Oyo za su ci gaba da bincike a game da lamarin kuma za su ba da ƙarin bayani a nan gaba. Tuni rundunar 'yan sandan ta jihar Oyo ta kame shugaban makarantar ta Islamic Higher School da ke Bashorun Ibadan, wato Mr. Abdullahi Fasasi. Kana tana neman sauran jami'an da suka shirya bukukuwan. Sai dai gwamnatin jihar Oyo ta bakin kakakinta Mr. Suleiman Olanrewaju ta ce ba za ta yi magana ba a halin yanzu, sai dai in tambayi 'yan sanda tunda su ne suke bincike, saboda gwamnatin jihar Oyo a halin yanzu ba ta da alƙaluman yaran da na mutu a wajen turmutsutsin.
You have to get across to the police. The police are the ones handling the investigation. So I don't have the figures.
To ko me jama'ar jihar Oyo za su ce a game da wannan bala'in?
Abdullahi Abido Yosudiran. A duk mutane Ibadan ba su ji daɗi ba saboda kowane ne ina ta jin fishi yanzu ne aka ce mutum 35 yaro sun mutu, amma in wane kai kawo wani abu saboda yunwa da yake cikin rayuwar yanzu shine yawa, shine sa tun da sassafe ma wanda yake yin wannan abu ma yana kira mutane ce su mutane sun yawa, sun yawa, sun yawa, amma mutane sun yawa, ba wanda zai gan za a bashi abu kyauta ba zai je gurin ba.
Kana ganin ita yunwa ce ta kai waɗannan ƙananan yara da suka mutu a wannan taron?
A wallahi unwa ne, unwa ne, gaskiya unwa ne.
Wannan dai shine karo na farko da aka sami ƙananan yara 35 sun mutu a wajen wani biki a Ibadan, inda ƙananan yara sama da 7,000 suka halarta. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoton. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji yadda 'yan bindiga suka kona wasu motocin dakon kaya. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Gwamna Seyi Makinde ya faɗa jiya Laraba cewa wani turmutsitsi da ya auku a wurin wani taron addini a birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo a yankin kudu maso yammacin Najeriya, ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, sannan wasu da dama sun jikkata. Lamarin ya faru a wata babbar makarantar Islamic High School inda dandazon jama'a suka taru don halartar wani taro. Yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike, an tsare ainihin waɗanda suka shirya taron da ya haifar da turmutsutsin, abin da Makinde ya wallafa a shafinsa na X kenan. Nan take Reuters bata iya tabbatar da alƙaliman mutanen da suka riga mu gidan gaskiya ko musabbabin abin da ya faru ba. An aike ma'aikatan gaggawa, cikin su hadda jami'an lafiya da 'yan kwana-kwana nan take, in ji Makinde. Ya kara da cewa an kuma jibge jami'an tsaro don tabbatar da komai ya tafi daidai da kuma kiyaye sake rasa wasu rayukan. Tuni aka dakatar da taron, sannan an tabbatar da cewa an kwashe sauran mahalarta taron daga wurin. Ma'aikatan Amazon a rassan kamfanin guda bakwai a Amurka sun yi watsi da aikinsu da sanyin safiyar yau Alhamis, a daidai sa'ad da jama'a suke tururuwar sayayyar hutu, wato Kirsimeti, da zummar matsawa masu kamfanin sai da kayan lamba su tattauna da ƙungiyar ma'aikatan akan kwantiragin aikinsu. Masu aiki a wuraren ajiyar, wato ajiyar kayan kamfanin da suka hada da birnin New York, Atlanta da San Francisco, su ma sun shiga yajin aikin mafi girma da ma'aikatan Amazon suka taɓa gudanarwa, a cewar ƙungiyar International Brotherhood of Teamsters, wacce take wakiltar kusan ma'aikatan kamfanin 10,000 a rassan kamfanin 10. Ko da yake kamfanin ya ce ba ta tsammanin cewa Ko da yake kamfanin ya ce baya tsammanin cewa yajin aikin zai shafi ayyukansu a wani lokaci da aka fi yin sayayya a duk shekara.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun sanar cewa 'yan bindiga sun ƙona tiriloli shida a daidai lokacin da ayarin motocin da ke ɗauko lodin kayan abinci da sauran ababen masarufi daga tashar jiragen ruwan Lomé da ke ƙasar Togo ke ratsa ƙasar Burkina Faso akan hanyar su ta zuwa birnin Yamai. Wannan da yana ɗaya daga cikin matsalar da ke janyo wa 'yan kasuwa da direbobi asarar dukiya mai yawa. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulamu Bar mai aiko mana ƙarin bayani.
Dans la soirée du mardi 17 décembre 2024, le convoi stratégique en cours a été pris pour cible.
A sanarwar da take fitarwa sau biyu a mako domin sanar da jama'a abubuwan da ke faruwa a fannin tsaro, ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa 'yan bindiga sun yi amfani da yanayin duhun da ake ciki don sajewa da ayarin motocin da ke ɗauke da lodin kayan 'yan Nijar a daidai ƙauyen ta farko na Burkina Faso a ranar Talata 17 ga watan Disamba. Lamarin da ya ba su damar ƙona tireloli shida da kayan da suke ɗauke da su, sai dai ba a yi asarar rai ko guda ba, in ji sanarwar.
Et incendié six camions du convoi. Heureusement, cet acte criminel n'a entraîné aucune perte humaine.
Kakakin haɗakar Itan ta ƙungiyoyin direbobin jigila da dakon kaya, Gamace Muhammadu, ya yi ƙarin bayani dangane da yadda abin ya wakana.
Convoy ɗin mota da yawa ne, an ka raba kashi biyar. To kashin na ƙarshe shine suka ma wannan kuse da an ka sako su daga Kaya wajen la'asar, suna kaiwa ta farko, tun da Kaya da ta farko kilo wajen 70 ne, bai sauran kilo 5 ba da shiga ta farko da sun ka hito cikin gari. Sun ka hito mutum uku ne da suka tsaye da motocin, sun ce direbobi su hita. Direbobi da yaran direba suka hita, sai suka sa wuta, mota wajen shidda suka ƙone. Kenan muna zaton cewa sun yi nazarin cewa an sun yi halbi, soji za su zo, za su halaka su, tunda soja an ba su nisa da su.
Wannan ba shine karan farko da 'yan bindiga ke kai farmaki kan ayarin motocin dakon kayan Nijar a kan hanyar Burkina Faso ba. Matsalar da ke janyo asarar dukiyoyi da rayukan mutane duk da rakiyar da suke samu daga jami'an tsaro. Dalili kenan kakakin na Itan ke wannan kira.
Wagga hanya ta Burkina, ko mun so ko ba mu so ba, dole sai mun barta, don saboda ana asara. Mun san da soji na ƙoƙari, Burkina na ƙoƙari, Nijar na ƙoƙari. Muna kira da hukumomin: na farko, tsadar rayuwa; na biyu, asarar rayuwa; na uku, asarar arziki; na huɗu, asarar dukiya da mutanen Nijar muke yi bisa kan wannan hanya ta Burkina. Kenan a diba a gani, a sasanta da hukumomin Benin, a buɗe iyaka, a ƙara tsaro.
Tun daga ranar da sai da yawo ta kakaba wa Nijar takunkumi, ƙasar ta fara sauke hajojin 'yan kasuwarta a tashar jirgin ruwan Lome waɗanda ke ratsa Burkina Faso a ƙarƙashin wani tsari irin na ayarin da dakarun tsaro ke yi wa rakiya har gida. Sai dai lalacewar al'amuran tsaro a Burkina Faso da makamancin yanayin da ake ciki a jihar Tilaberi kan haddasa cikas ga wannan yunkuri. Sule.